Sai na yi trending. To nan dai da farko dai na ganka kai da Kabir.
Yauwa.
Sai na yi trending. Dan wannan shine trending.
Za ka yi mun Kabiru Tupac baɗa hoda aka. Baɗa gawayi.
To baɗa hoda. Sai na yi trending, an fi sanin sa da haka.
Gaskiya ne.
Baɗa hodar ba.
Ganin ka da shi ya sa na ji daɗi, saboda kusan a arewacin Najeriya muna da buƙatar ganin cewa matasanmu masu tasowa sun shiga midiya sosai.
Gaskiya ne.
Sannan in sun shiga midiya, ya kasance suna yin wasu abubuwa wanda yake mai amfani.
Gaskiya ne.
Duk da akwai abubuwan da ya taso na ƙalubale akan shi Kabir Tufan.
Haka ne.
Wanda daga bisani sun yi contacting ɗina kuma na ba su shawar wanda ya dace, wanda har da ƙarshe sai da na fito na yi magana a kai.
Alhamdulillah.
Bayan na yi magana ne jan hankali, na ba wasu shawarwari, shi kuma na gaya mana ce content ba za ka daina ba.
Gaskiya ne.
In ma ka gaza kai mun magana, zan iya sponsoring ɗinka.
Alhamdulillah. Gaskiya ne.
A ƙarshe kuma sai ce insha Allah ya yi godiya, ya ji daɗi koren farko da muka fara waya, ya ce bai taɓa tsammani ba. Na ce wannan ai ba komai bane.
Wallahi gaskiya.
Za a waye gari wata rana ka zo ka fi ni komai.
Haka ne ma.
A san ka, ka fi an kuɗi, komai da komai.
Gaskiya ne.
Sai na ce to amma abin da nake so da kai, ka yi ƙoƙari a yi managing ɗin abin da kake yi.
Gaskiya ne.
Idan abin da kake, idan ba ka yin abubuwa masu muhimmanci wanda ko mutane za su fahimci me kake yi, to za a iya samun matsala.
Gaskiya ne.
Kaga kenan suna kirkiran abu bai da ma'ana, za a samu matsala.
Gaskiya
Mu ɗauka ku yan fim, da abin da kuke kuna sawa ne bisa tsarin ma'anar abin da kuke so ku isar.
Na isa.
Haka ne ko?
Gaskiya ne.
To saboda haka shi ma tunda shi ba fim yake yi ba, ko content ne yake zuwa ya creating ɗin kayansa, wani ma comedy ne ma za mu iya ce ma kai tunda zai sa mutane nishaɗi da waye da sauransu.
Gaskiya ne.
So abin yana da buƙatar shi ma sai amfani da ƙwaƙwalwa.
Gaskiya ne.
Babban abin da ya sa ne farin ciki gaskiya, ganin yadda kuka ɗan ja shi a jika, ba mu san nan gaba ba me zai zama. So muna fatan Allah subhanahu wataala ya ƙara ɗaukaka kuma ya ƙara mana haɗin kai 'yan arewacin Najeriya da duk muka ɗauki midiya muke amfani da ita, yawancin mu za mu ce muna amfani da ita ta hanyar da ya dace. Saboda me? Saboda ita rayuwa da kake gani, idan abu ya zo da zamani, so ai amfani da zamani. Saboda idan ka ajiye zamani, to zai ajiye ka ne, shine ka'idarsa. Saboda haka ina muku fatan alkhairi, Musa mai sana'a. Sannan kuma mai jere, kai ma nawa fatan alkhairi. Tupac.
Kawai kawai.
Kai me zaka ce? Ai ya kamata ka ce wani abu.
Ai an ce an hana shi magana.
Eh, ba magana.
An hana shi magana.
A'a, ba magana.
Ya yi da
Sai ɗauki concept ɗin. Idan an zo an yi maganar cewa ya magana, sai yi shiru. Kuma hakan ya yi kyau.
Ai yana ji tunda ba kurma ba.
Ya zama
Yanzu ka ce ayi magana, ya san me sai kuma kawai ita ma magana ce.
Za ka iya magana da hannu ko?